إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta littafin Ar-Risala na al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, bayan hutun sallah da aka yi. Yau kuma Allah subhanahu wataala ya kaddara mun dawo, za mu ci gaba da karatu kamar da muka saba, da fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ba mu ikon fadar daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka sani na gaskiya. Yau muna 11 ga watan Muharram, shekara ta 1447, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da 6 ga watan 7 shekara ta 2025 miladiya. Kamar da aka saba, rana ta farko idan an dawo daga hutu ba ma shiga littafi. To yau ma insha Allah ba za mu shiga littafi ba, za mu tattauna akan hadisi guda ɗaya daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min babin tunatarwa, fuskar tunatarwa, da fatan Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da za mu tattauna. Hadisin shine hadisin Anas, hadisi ne shahararre wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisi ne wanda yake da alaka da imani, yana nuna alaman imani mai inganci, yana nuna alaman imani tabbatacce. Abubuwan da suke nuna ƙarfin imani suna da yawa, don imani yana da alamu, yana da rassa. To rassan nan mataki-mataki ne. Akwai rassa waɗanda suke manya, tuwasu, ginshiƙai. Akwai rassa waɗanda suke ba su kai wancan ɗin ba. To wannan hadisin yana ƙunshe da alamomi da rassa na imani manya-manya. Abubuwa ne guda uku hadisin ya ƙumsa. Anas dan Malik yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufr kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Manzo Allah yake cewa abubuwa guda uku idan sun samu tare da mutum, kunna a nan kana tammace, mana wujidat thalathu khisal, mana ababe guda uku idan aka same su tare da mutum, Wajada halawatal iman, lalle mutumin nan ya samu ɗanɗanon imani ko zakin imani. Abu na farko, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwa. Mutum ya zama to yana son Allah da manzansa sama da komai. Allah da manzo su ne a gaba. Abu na biyu, an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka so dan uwanka musulmi ba dan komai zaka so shi ba, kawai saboda Allah. Abu na uku, wa an yakraha, mutum yaki an ya'uda fil kufri, ya koma cikin kafirci, kama yakrahu an yuqdhafa fil nar, kamar yadda baya so a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta. To duk mutumin da ya hada abubuwan nan guda uku, to manzo Allah ya ce ya samu ɗanɗanon imani. Imam an-Nawawi yake cewa hadha hadithun azim, wannan hadisi ne mai girma, aslun min usulil islam, tushe ne daga cikin tuwasu na musulunci, ginshiki ne daga cikin ginshikai na addinin musulunci. Asal ginshiki, idan babu su babu musulunci. Qala ulama, inji Imam an-Nawawi, malamai suka ce, shi ma ya hakaito daga malamai rahimahumullah, Allah ya ji kansu. Ma'ana halawatil iman, ma'anar ɗanɗanon imani ko zaƙin imani. Akwai mutumin da yake yana da imani amma bai ɗanɗani zaƙinsa ba. Akwai wanda yake ya samu imani kuma ya ɗanɗani zaƙinsa. To ma'anar ya samu zaƙin imani, istilzazu ta'ati. Idan mutum yana aikata aikin ɗa'a yana jin daɗi. Yana zaune a shago, ladan ya kira sallah, sai ya ji daɗi lokacin sallah ya farin ciki. An fahimta? Yana zaune a shago, wani ya zo ce fi sabilillahi a bani wani abu, sai ya ɗauka ya bayar, yana jin daɗi. Gobe za a yi wa'azi a masallaci kaza, da ya ji wannan sanarwa sai ya ji daɗi, yana Allah Allah lokacin ya yi. Za a gina masallaci ka kawo taimako, yana sai ya ji daɗi, shi alhamdulillah, Allah ya kawo mana hanyar alkhairi. A ji a gaida mara lafiya sai ya ji daɗi. Duk wani aikin alkhairi idan ya fara yana yi yana jin daɗi, yana cikin farin ciki. To wannan shine ya samu ɗanɗanon imani. Kuma wa tahammulul mashaqqat fi rida Allah azza wa jalla, jurewa wahalhalu wajen neman yardar Allah. Komai wahalar abu, inda akwai neman yardar Allah, to zai jurewa wannan wahala. Ana tsananin sanyi, lalan ya kira sallah asubahi, ana sanyi, ana iska, ya tashi yayi alwala da ruwan sanyi, ya kama hanyar masallaci, sanyi da iska suna dukansa. Wannan mashakka ce. Abin da ke hannunsa kaɗan ne, wani zai ce wallahi babu abin da zan ci a gidana, ya danne zuciyarsa ya ɗauka ya bayar, wanda sai ya jure wa wahala. To mashakka, zai jure wa wahala, ba zai ci wannan abin da wahala ba zan iya ba, zai haƙuri da wannan wahala ya aikata. Saboda me? Saboda ya samu ɗanɗanon imani. Ma'anar wannan, mutumin da yake in akwai wahala ba zai abin da Allah yake so ba, bai ɗanɗani zakin imani ba.
A lokacin zafi kullum yana sahun gaba a masallaci, da zarar an fara sanyi sai ka rasa shi a masallaci. Wannan bai ɗanɗani zakin imani ba. Kuma yana daga cikin samun ɗanɗanon imani kamar yadda Allah ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Ran da Allah ya buɗe masa ya samu kasuwanci, ya samu ciniki, sai ba da sadaka. Ran da kuma bai samu sadaka ba, bai samu ciniki ba, idan maroki ya zo ya ce fi sabilillahi, sai mai ya zage shi. Ka wanda bai samu ɗanɗanon imani ba. Ran da akwai yalwa, akwai daɗi, shi mu'mini ne. Ran da aka shiga wahala, aka samu damuwa, shi ba mu'mini ba ne. To wanda bai samu ɗanɗanon imani ba. Ce wa tahammulul mashaqqati fi ridallah. Sai yake cewa fi ridallahi azza wa jalla wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma neman yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa itharu dhalika, fifita neman yardar Allah ala aradi duniya, akan abin duniya. Wannan abin idan ka yi shi Allah ya yarda da shi, amma za ka rasa wani abu na duniya, wani matsayi. Wannan cinikin haramun ne, amma idan ka yi za ka samu miliyan 1 sai ka samu ribar miliyan 10. Miliyan 1 tilo za ka sa, amma za ka samu ribar miliyan 10, amma akwai haramun a ciki. Kaga yardar Allah ita ce ka nisanci wannan cinikin, amma kuma idan ka yi abin duniya za ka samu miliyan 10 lokaci guda. To ga wanda ya ɗandani imani, ya samu zakin imani, zai kalli cewa wannan abin Allah ya haramta shi ba zai yi ba, ya nemi yardar Allah, ya haƙura da wannan miliyan 10 nan. Wannan yana da sauƙi ko? Eh? Yana da sauƙi ko ya da sauƙi? Eh? Musamman a wannan yanayin da muke ciki a Najeriya. Wani ma zai ce ai larura ce. Larura ce. Wani zai ce ba komai in na zan tuba. To wanda ya ɗanɗani imani zai gabatar da yardar Allah akan samun abin duniyan nan. Wa itharu zalika ala arad ad-dunya wa mahabbati al-abdi rabbahu, kuma mutum ya so Allah subhanahu wa ta'ala bi fi'li ta'atihi, aikata aikin da'a, wa tarki mukhalafati, kuma baran a saba wa Allah, ba zai saba wa Allah ba. Wa kadhalika mahabbatu rasulillahi sallallahu alaihi kuma san manzon Allah. Wannan a dunkule ne Imam Nawawi ya fassara me ake nufi da wajada halawatul iman. An yakuna Allah wa rasuluhu habba ilayhi mimma siwahuma. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa anna man istakmala al-iman, duk mutumin da yake ya hada imani cikakke, imaninsa ya cika, alima, zai samu yaƙini, zai sani anna haqqallahi wa rasulihi, haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, akadu alai, sun fi tabbata a kansa min haƙƙi abihi, sama da haƙƙin babansa, wa ummihi, da mahaifiyarsa, wa waladihi, da yaransa, wa zawjihi, da matansa, wa jami'in nasi, da ma duka mutanen duniya gaba ɗaya. Ba yadda za a yi mutum ya gabatar da san babansa akan abin da Allah yake so, ko haƙƙin mahaifiyarsa akan haƙƙin Allah, ko haƙƙin matarsa akan haƙƙin Allah, ko abin da ‘ya'yansa suke so akan abin da Allah yake so.
Duk wanda yayi wannan shine samu halawatul imani, zakin imani. Li'anna al-huda min ad-dalal, domin mutum ya samu shiriya ya kuɓuta daga bata, wal khalasa min an-nar, kuɓuta daga wuta, innama kana billahi, ta hanyar Allah ne ake samu, ala lisani rasuli, bisa ga harshen manzon Allah. Wa min alamati mahabbatihi, yana daga cikin san Allah, nasru dinihi, taimakawa addininsa. Yana daga cikin mutum ya zamanto yana an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kana son Allah da manzo fiye da komai, kana taimakon addinin Allah, taimakon addinin Allah da ilminka. Kai ma da sun alkur'ani ne, ka karanta hadisi, ka karanta fiqh, ka karanta tafsiri, malami ne, amma baka yaɗa wannan ilimin, baka karantar da jahilai, baka wa'azi, baka samu ɗanɗanon imani. Kana riƙe da ilimin nan, kana alfahari da shi, kana nuna mulkinka da shi, baka samu ɗanɗanon imani. Allah ya baka muƙami, amma baka amfani da wannan muƙami wajen taimakon addinin musulunci. Ba wani amfani da kai wa addinin musulunci, baka samu ɗanɗanon imani ba. Allah ya baka dukiya, baka taimaki addinin Allah da wannan dukiyar taka ba, baka samu ɗanɗanon imani ba. Yace wa min alamati mahabbatihi, yana daga cikin alamomin san Allah, nasru dini, taimakon addininsa, bil qawli, da zance, kai wa'azi, kai al'amur bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, ka taimaki addinin Allah. Wal fi'li, da aiki, ya da ilmi, ba da dukiya, ko da ƙarfinka kai taimakawa talakawa, ka taimaki addinin Allah. Wadhabbu an shari'ati, da kuma kare shari'ar Allah. An ana suka hijabi ka kare, ana suka aiki da shari'a ka kare. Shubuhohi ana kawowa don me gadon namiji ya nanka gadon mace, wannan ba daidai ba ne. Don me namiji yana da haƙƙin saki, mace ba ta da haƙƙin saki? Ana kawo shubuhohi. Addinin musulunci ya takura haƙƙin bil'adama. Addinin musulunci baya baiwa mace haƙƙinta. Duk wannan shubuhohi ne, sukan shari'a ce. To kana da dama ka kare, kana da dama ka faɗi wani abu, kai gum ba shiru, baka samu ɗanɗanon imani. Inda ka samu ɗanɗanon imani, za ka faɗi abin da za ka iya wajen kare addini, kare shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an shari'a wa takhalluki bi akhlaqihi, mutum ya siffantu da halayen addinin musulunci, ka zama mutum mai gaskiya, mai amana, mai cika alƙawari, mai tawalu'i, mai tausayi, mai jin kai. To wannan yana nuna cewa ka samu zakin imani. Amma baka da cika alƙawari, baka da kiyaye amana, baka da faɗin gaskiya, ba tausayi, ba tawalu'i, to baka samu ɗanɗanon imani da saura. An fahimta? To a taƙaice dai, an yakuna Allah wa rasulu ahabba ilayhi mimma siwahuma, kaso Allah da manzo fiye da komai, ka lizimci duk abin da suka faɗa, ka nisanci duk abin da suka hana. An kai wannan, ka samu zakin imani. Ba wai habba ilaihi mimma siwahuma kawai ka riƙa faɗa da harshen ka cewa ai ina son Allah fiye da komai, ina son manzon Allah fiye da komai. Domin duk musulmin da ka tambaye shi kace Allah da matarka wa kake so, ba ka fi so, bai zai ce Allah. Allah ko kuma manzon Allah da matarka wa ka fi so, kace na fi son me? Manzon Allah. Amma a daidai lokacin da yake faɗin wannan, Sai ka kawo masa wani abin da Allah ya haramta sai yi, ko matar shi ta sa shi ya aikata abin da Allah ya haramta. Yanzu abin da yake faɗa da harshensa cewa yana son Allah fiye da matarsa daidai ne? Zance ne, zance ne a harshe, amma a aikace babu. Inda yana son Allah fiye da matarsa, da zai gabatar da abin da Allah yake so akan abin da matarsa take so. An fahimta? Hadisin Abu Hurairah wanda manzo Allah yake cewa, shi ma hadisin Bukhari da Muslim, la yazni zani hina yazni wa mu'min, wala yasriqu hina yasriqu, wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa mu'min, wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa mu'min. Yana ƙara bayani akan wannan. In dai akwai san Allah da san manzon Allah, ba za ka saba umarninsu. A lokacin da kake saba umarnin Allah, umarnin manzon Allah, to imanin ya ja da baya. Manzon Allah ke cewa ba yadda za a yi mazinaci ya yi zina, kuma a daidai lokacin da yana zinan a ce imaninsa cikakke yake, ba cikakke ba. Sai dai in ya tuba daga baya, to at-taibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Amma a lokacin yana aikata aikin zina, to a lokacin imaninsa, don a lokacin Allah yake cewa kada kai, shi kuma yake cewa ya Allah na yi, ina yi. Allah ya ce kada kai, ya ce ya Allah sai na yi. Don wannan umarnin ana wannan umarnin yana bisa, wala taqrabu zina, wannan umarnin, wannan hanin yana bin sa, wannan hanin yana bin sa, kuma yana sane da wannan hanin. Ya Allah, ko ka hana sai na yi. To a wannan lokacin imanin a zuciyarsa yayi baya. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha mu'min. Ba da za a yi mashayi ya samu duki kwalbar giya ya bulbula bakinsa yana sha, kuma ya ce shi mumini ne cikakke. Asalin imanin akwai, amma babu ɗanɗanon imanin, babu imani cikakke. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa mu'min. Haka nan barawo lokacin da ya je yana sata a gidan mutane, yana ɗaukan dukiyar mutane, ya san Allah yana ganin sa, kuma ya san Allah ya hana, ka lokacin bai samu ɗanɗanon imani ba. An bayyanta. Waye ne zai samu ɗanɗanon imani? Mai lafiyayyen imani shi ne wanda ya samu ɗanɗanon imani. Wanda imaninsa bai cika ba, imaninsa ba lafiyayye ne ba, bai samu ɗanɗanon imani ba. Kamar abinci ne mai ɗadi aka dafa, aka kawo aka ajiye, abinci ne mai ɗadi na ƙarshe, duk wani abin da ake buƙata a abinci akwai shi. Ana fahimta? A gurin akwai mara lafiya, akwai mai lafiya. Shi mara lafiya sai ya je ya ci abincin. Mara lafiya yana zazzaɓi, hankalinsa a tashi, yana mura, ga ciwon kai, ga menene. Zai ci wannan abincin ne saboda yunwa, ba sha'awa, kuma ya ci ba zai ji ɗanɗanon wannan abincin ba. Ko ba haka ba ne? Da aka tambaye shi abincin yana da ɗani ne, kawai ni dai kawai na ci na yi, ban ji komai ba. Saboda me? Ba shi da lafiya. Amma mai lafiya zai zo ya ci wannan abincin, sai ya ji ɗanɗanon wannan abincin, ya samu zakin wannan abincin, yana farin ciki. Shi wancan ba magana farin ciki, don bai samu ɗanɗanon ba. Amma shi mai lafiya ya zo ya ci wannan abincin, Kaga zai samu mai ɗanɗanon wannan abinci, yana jin daɗi. To halawatul iman da manzon Allah yake ba da ya samu zakin imani, wanda yake da imaninsa mai inganci ne zai samu wannan ɗanɗanon. Amma mutum wanda yake imaninsa bai cika ba, bai samu wannan zakin ba. Kamar misalin da muka bayar na abinci. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. Wannan ginshiki ne na imani. Ka so Allah, ka so manzon Allah fiye da komai wajen zance da wajen aiki. To idan mutum yana gabatar da son ransa ko son wani akan umarnin Allah, to yana cikin hadari. Ba abu ne na ganin dama ba ne, abu ne dole ka so Allah da manzo da ƙauli da aiki fiye da komai. Allah ta'ala ya yi kashedi: kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Allah ya ce kul, ka fada musu ya Rasulullah, in kana aba'ukum, in har iyayenku sun kasance, wa abna'ukum, da 'ya'yanku, wa azwajukum, da matanku ko mazajenku, in ana magana da mata, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da duke da kuka tara, wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke tsoron tasgaronsa, gurguncewarsa ko lalacewarsa. Ka tara kaya a sto, ka yi oda ton ton, kana bi a rai karfa a samu matsala wajen kasuwa. Idan samu matsala wajen kasuwa, kayan da za su yi kwantayi. Idan kuma sun yi kwantayi, shi kenan ka ba da cikin asara. Kana tsoron wannan, kada kayan nan samu matsala. Wa masakinun tardawnaha, da gidaje da suke ba ku sha'awa. Kun yi manya-manyan gidaje, kun ƙawata su, kun yi ado, kana shiga yana burge ka, gidan na burge ka, burge ka. Ka kai shi mutane su suka gidanka, kana farin ciki, ga irin ginin da na yi. Kana ɗauka da kamera kana turawa, ana ɗauka da kamera ana turawa gidan wani. To waɗannan ababe ahabba ilaikum min Allah wa rasul, kuna son su fiye da Allah da manzo, wa jihadin fi sabili, da kuma kuna son waɗannan abubuwa fiye da jihadi saboda ɗaukaka addinin Allah. Kun zamanto haka, gidanka ya fi muhimmanci akan addinin Allah, kasuwancinka ya fi muhimmanci akan addinin Allah, matanka da yaranka sun fi muhimmanci akan addinin Allah. Za ka yi kashe miliyoyi akan matanka da yaranka wajen tufansu, wajen kwanansu, wajen lafiyarsu, wajen makarantarsu. Ka doke su ka je duniya, yawon duniya, yawon duniya fa miliyoyi. Ka yanka musu ticket business class, ka je ka kashe miliyoyi. Amma aka ce ga asusun marayu, babu masallacin unguwa kaza, da ƙyar ka doki ka ba da naira 300,000, 500,000. A hakan ma ka yi kumburi, ka bata rai, ka yi hushi, kana gani duk garin babu irinka. Ai taimakon addini malam muna yi, alhamdulillah malam muna yi, alhamdulillah muna taimakon addini. Wani taimakon addini kake yi? Ticket abin da ka bayar bai kai rabin rabin ticket da ka sa wa yaronka, ɗanka, kun je kun yawon duniya ba. Duk abin da ka bayar bai kai kuɗin rabin ticket na ɗanka guda ɗaya ba, yaranka biyar, shida, bakwai.
Business class na yaro guda ɗaya, is business class miliyan nawa ne? Miliyoyi ne. Wannan kullum haka rayuwarka take. Duk sanda aka wuce a zo a taimaka wa addini sai ka ji ka bata rai. Addini nan ba muna sallah ba, muna sallah, muna azumi, ai shikenan, sai mun ba da kuɗi ne. Akwai masu fadar wannan, akwai wanda ma ni na san shi ya faɗi haka, babba ne yana da hali. A wani a kwamitin amintattu ne ma aka ba da shawara a cikin allowances na da ake ba mu don ware wani abu mu bayar. Ha, ya ce malam muna sallah, muna azumi, muna zikiri, dole sai sun ba da kuɗi ne? Ni ba zan bayar ba. To Allah da ya ce to idan zaman to kuna son waɗannan abubuwa fiye da Allah da manzansa da kuma jihadi da taimakawa addininsa, fatarabbasu, to ku jira hatta ya'ti Allah bi amri, hal Allah ya kawo al'amuransa. Ku jira, wannan gargaɗi ne. To ku jira, ku tafi a hakan, ku shirya, akwai abin da zai zo, sai kun yi nadama. Hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah baya shiryar da mutane fasikai. Duk sanda mutane suka zamanto suna gabatar da gidajensu da matansu da yaransu da yaransu da waye rayuwarsu ta duniya kan addinin Allah, sun zama fasikai. Wani maintenance na gidan shi, maintenance na gidan shi arziki ne mai yawa. Shara, sharan ɗakuna, yana da gida a Abuja, yana da gida a Kano, yana da gida a Kaduna, yana da gida a Lagos, banda gidaje na ƙasar waje. Gida ne babba, wata rindin fulawa na gidan a zuba wa fulawa mai gadi. Ko kowace gida gaji an cifke motoci maintenance su. Saboda haka sai kuɗi suke tafiya a banza. A wannan yanayin ka zo ka ba da miliyan 1 na marayu, sai ka ji hankalinsa ya tashi, ya ga tashin alkiyama. Amma wancan da ke aikin shaidan ne, duk abin da ke kashe baya jin daɗi, baya jin komai. To kaga wannan ba shi ba maganar halawatul iman, ba maganar halawatul iman. In ma akwai sa'a akwai imanin, to alhamdulillah. In ma akwai sa'a, akai sa'a imanin sama akwai. Domin irin waɗannan wani sa'ilin suna da shakka akan abubuwa na addini ma da yawa, amma ba sa iya faɗa ne, ba sa fito da su. Suna da shubuhohi a cikin zukatansu, suna da shakka a cikin zukatansu dangane da abubuwa na addini, abubuwa da yawan nan kawai dai ba sa faɗa ne. Saboda haka gabatar da san Allah da san manzon Allah kan komai wajibi ne. Sai abu na biyu, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Akwai dalilai da dama da suke sa mutum zai so wani. Saboda maslaha, kana samun wani abu, duk wanda yana baka wani abu zaka so shi, wanda yana taimako ka kana son sa, wanda zai kare ka daga wani sharri yana son sa, wanda yana ƙaunar ka kana son sa, wanda yana fatar alkhairi a kanka kana son sa. Akwai dalilai da dama. Wannan shine kuma abin da yafi yawa. To amma so na hakika wanda ake so shine ka so mutum saboda Allah. Me saboda Allah? Dan shi mu'mini ne, dan yana aikata alkhairi, ko da alkhairin ba ya isa gare ka, don yana taimakon addinin Allah, don malami ne mai yada addinin Allah, mutum ne wanda yana kare addinin Allah, ka so shi dan Allah. Dan me? Dan abin da yake yi Yana yi ne saboda Allah, kai ma kana son sa saboda Allah. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Wanda kuma alama ce ta imani, kuma wannan aiki ne na alkhairi. Wannan so wanda aka yi saboda Allah ba za ta yanke ba har zuwa lahira. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah ce gobe kiyama masoya waɗanda suka so junansu za su zama ta maƙiyan juna, illa al-muttaqina, sai masu tsoron Allah, wanda suka gina soyayyarsu akan tsarin Allah da manzansa. Amma duk wani so da aka yi don duniya, don maslaha ta siyasa, maslaha ta kasuwanci, maslaha ta gari, maslaha ta kabilanci, maslaha ta samu wani abu, a nan duniya ne iya ƙasa. Bar ma za a juya ya zama ana gawa da juna don wata haɗuwa wadda take ba don Allah ba, galibi ana samun sabon Allah a ciki. Gobe kiyama ana gaba, kai ka sa ni, a kai ka sa ni, ba kai ne ka sa ni ba, a kai ka sa ni. Ana gaba da juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Sahih Muslim yake cewa wani mutum ya ziyarci, ya tashi zai je ziyarci wani dan uwansa a wani gari. Sai Allah ta'ala ya turo mala'ika ya je yana jiransa a mashigar a hanyar garin, dab da shiga garin. Har ya zo ya tarar da mala'ikan nan a sifar mutum mala'ikan yake. Sai ce, malam, ina za ka je ne? Yace, zan je gurin ɗan uwana a wannan garin. Yace, hallaka alaihi min ni'matin tarubbuha, kana da wani abu da kake nema a gurinsa, kana da wani haƙƙi a gurinsa? Yace, a'a, kawai ni ne na so shi saboda Allah, shi yasa zan zaice shi. Takanas ya tashi daga garinsa ya je garin wancan garin saboda yana son sa saboda Allah, ba don ya samu wani abu ba. To sai mala'ikar ya ce da shi, mala'ikan ya ce da shi, to fa inni rasulullahi ilaika. To ni da kake gani mala'ika ne, Allah ne ya turo ni zuwa gare ka. Na zo na tsaya a nan na jira ka har ka zo. To saƙon da Allah ya bani shine kad ahabbaka kama ahbabtahu fi. Kai ma Allah ya soka saboda ka so shi saboda Allah. To wannan yana nuna cewa in ka so mutum dan yana baka kuɗi, ran da kuma ya baya baka kuɗin fa, eh ba ma yanke wani ma sai ya koma yana zagin ka, kuma yana zagin ka kullum ya zo kana bashi, ran da zo ka bashi ba sai ya koma, shi da mu wallahi ni ban gane mutumin nan ai ba mutumin kirki ba ne, ni ban gane ba ne. Dan adam zai iya yin haka. Dan adam butulu ne, ba godiya. Wani zai tibinka dan yana sa ran zai samu wani abu, ya bi ka, ya bi ka, ya bi ka, ya ga cewa abun bai samu ba sai ya rabu da kai. Ana samu a ko'ina, ana samu a mabiyan 'yan siyasa, ana samu a mabiyan 'yan kasuwa, ana samu waɗanda suna bin malamai, ana samun wannan. Wani zai zo ya rabe da kai, akramakallah, su ne 'yan gaba-gaba. Akwai yana sa ran za ka yi masa wata hanya, ana gani kai yanzu malami ne babba a gari, za ka kasan mutane, za ka yi masa hanya. Amma ya shekara 2 ko 4 ya ga cewa babu alama, sai ka je daina zuwa karatu. Sai ce malamai ba sa taimaka mutane, haka zai ce. Ƙwarai kuwa, ina faɗa wannan yana faruwa ne, duk muna ciki ne, ba wani abu ne wanda ke na haka theory nake faɗa ba, reality ne da muke ciki. To ya sa tun farko zama lafiya, ka gina alakar ka da kowaye akan Allah, ka huta. To amma samun wannan yana da wahala. To sha sa ma manzon Allah ke cewa abubuwa guda uku ne idan mutum ya hada su ya samu ɗanɗanon imani. Ba kowa zai samu ba, abu ne mai wahala. Duk wannan na nuna cewa kada ka alakanta zuciyarka ga dan wani ɗan adam, kada ka daura burinka ga ɗan wani ɗan adam. Kai bawan Allah ne, Allah ne ya halice ka. Sanda Allah ya halice ka ba wanda ya sani, sanda Allah ya kawo ka duniya ba wanda ya sani, ba wanda ya taimaka. Sanda Allah yake baka kariya a cikin mahaifiyarka ba wanda ya taimaka. Kana jariri Allah ya kula da ka ba wanda ya taimaka. Ka fara rarrafi, kana dafawa, kana tashi, kana tafiya, ba wanda ya taimaka. Duk wannan Allah ne ya maka. Amma sai ka girma ka zama to cikakken mutum, sai kuma ka rataya burinka, rayuwarka akan wani makhluki. Tunaninka a cikin zuciyarka duk ka ji cewa shi ne ba, in babu shi ba kai, in babu shi babu rayuwa, in babu shi ka mutu. Ka gama tabewa. Duk wanda yake da wannan tunani ya asarar duniya da lahira, ya asarar duniya da lahira, ya asarar duniya da lahira. Allah da yake yi. To kun ga son mutum saboda Allah, san abu saboda Allah, aiki ne na imani, zai amfane ka a nan duniya ko gobe kiyama zai amfane ka. A cikin sabatun yuzilluhumullahu fi dhillihi, mutane bakwai na da Allah ta'ala zai musu inuwa gobe kiyama. A cikin hadisin Abu Hurairah, hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah me ya ce? Wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Mutane guda biyu suka so junansu saboda Allah, ijtama'a alayhi, sun hadu akan wannan san juna saboda Allah. Wannan san yana nan a tsakaninsu saboda Allah, wa tafarraqa, har suka rabu, ɗayan ya rasu ko ya bar gari dai suka rabu. To wannan gobe kiyama Allah zai sa su a inuwar al'arshinsa. Saboda haka ka so mutum saboda Allah, ya so ka saboda Allah, ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne, ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne. Duk wanda kana son sa, ka tsaya ka auna dan me kake son sa ne. In ba dan Allah ba ne kai ko riƙa gyara. Amma yana da wahala. Abu na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufr kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Mutum ya kyamaci ya koma cikin kafirci kamar yadda baya so a jefa cikin wuta. Ba wanda yana so a jefa cikin wuta. Saboda haka mutum ya ƙi ya gudun kafirci. To wannan na nuna maka cewa bayan ka samu imani, dole ka ɗauki matakan tsare imaninka. Idan baka tsare imaninka ba, wani abu zai shigo maka ya bata maka imaninka. Kai kana ganin cewa kana tare da imani, akwai imani tare da kai, ake baka sani ba, ashe baka sani ba wani abun ya shigo ya bata maka imaninka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ke cewa yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Mutum ya wuni yana mu'mini, amma kafin gari ya waye ya kafirci, da kafirci. Ko ya waye gari yana mu'mini, kafin ya wuni ya kafirci. Yace zai sai da addininsa saboda wani abu ɗan kankani na duniya, saboda duniya zai bar addininsa kuma lokaci guda. Saboda haka shi yasa malamai suke bayanin babu ridda, malaman fiqh Abubuwan da suke sa mutum ya bar addinin musulunci, don ka sani ka guje su. Shi yasa ana kawo nawaqidul iman, abubuwan da suke warware imani, don ka san su ka guje musu. Don man la arifu sharra waqa fi, wanda bai san sharri ba zai fada a ciki. Zaka san alkhairi ne, zaka san alkhairi don ka yi aiki da shi, zaka san sharri don me? Don ka kauce masa. Wa man la ya'rifu sharra waqa fihi. To shine manzo Allah ke cewa wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fil nar. A wata riwayar a cikin Buhari da Muslim din, ba'da idh anqadhahu Allah min, bayan Allah ya kubutar da shi daga kafirci. Kubutarwa iri biyu ne. In ma tun farko an haife shi yana musulmi, iyayensa musulmi ne, a cikin musulunci aka haife shi, kaga wannan Allah ya kubutar da shi daga kafirci. Komawa a nan ma'ana yasiru ya zama kafiri ake nufi, ya'ud ma'ana yasiru. Tuna ta farko shi bai taɓa yin kafirci ba, ko kuma iyayensa ba musulmi ba ne, ya girma da kansa daga baya musulunta. To kaga anan ya'uda yana bisa ga zahirinsa, ya koma kafircin da ya fito daga gare shi. Kowanne aka ɗauka abin nufi a nan, mutum ya ga iya iya wasu ga cewa ya bar hanyar kafirci, hanyar kafirci, ya bar hanyar kafirci. Mutum zai samu ɗanɗanon imani ba ma aikata umarni da kuma gujewa hani ba, har ya kai matsayin da yana jurewa azaba. Azaba ba za ta sa imanin zai samu rauni ba, ƙuntatawa ba za ta sa imanin zai samu rauni ba. Imam Bukhari da yake kamar al'adarsa, hadisi ɗaya yana kawo a babuka daban-daban. Wani hadisi ya kawo a cikin Kitabul Iman, sannan ya kawo shi a cikin Kitabul Ikrah, ƙarƙashin babin babu a cikin Kitabul Ikrah, babu man ikhtara ad-darba wal qatla wal hawana ala al-kufri. Babin da yake bani bayani akan mutumin da ya zabi a dake shi, a kashe shi, a wulaƙanta shi, amma dai ba zai furta da kalma ta kafirci ba. A ce ko dai ka furta da kalma ta kafirci, ka aikata aiki na kafirci, ko mu kashe ka, sai dai a kashe shi amma ba zai furta da kalma ta kafirci ba. Duk da cewa musulunci ya bada rangwame, illa man ukriha wa qalbuhu, in haka tilasta ka ka faɗi kalmar ta kafirci, zuciyarka cike da imani, dan ka furta da kalmar ta imani, aka tilasta ka ba kalmar ta kafirci, ba kai laifi ba. Amma imanin mutum zai kai ko da za a kashe shi, sai dai a kashe shi, amma ba zai faɗi kalmar ta kafirci ba. Irin su Bilal da wasu sabon manzan Allah, farkon musulunci aka yi ta azabtar da su, amma ba su faɗi kalmar ta kafirci ba. To wannan wanda ya samu ɗanɗanon imani sosai kenan. Imam Bukhari ya sake kawo wannan hadisin a cikin Kitabul Iman ƙarƙashin babin babu man kariha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yulqa minan nari min al imani. Ya zamanto kana ta mai da hankali kaga cewa baka fada cikin aikin kafirci ba, Wannan alama ce ta imani. Amma kai kullum kawai kana sallah, kana azumi, kana tashi, a tunaninka babu anya imani bai samu matsala ba, ba zan fada cikin kafirci ba. Wannan nau'i ne na raunin imani. Mai ƙarfin imani yana tunanin kai karfa imani ne ya samu matsala, yana da wannan taka tsantsan. Hadisi mai kama da wannan hadisin Abbas ibn Abdul Muttalib, bafan manzon Allah sallallahu manzon Allah yake cewa zaqa ta'amal iman, ya dandani ɗanɗanon imani, man radiya billahi rabba, wanda ya yarda da cewa Allah shine ubangijinsa. Ba yarda ta gama gari ba, yarda ta musamman, ta yadda kana gabatar da yardar Allah kan komai. Bil Islami dina, ya yarda da addinin musulunci shine addinin sa, wa bi Muhammadin rasula, kuma ya yarda cewa Annabi Muhammad shine manzansa wajen bin umarninsa. Kuma samun ɗanɗanon imani ya sha bamban daga mutum zuwa mutum, gwargwadon ƙarfin imaninka. To za ka kai ga samun martabar ɗanɗanon imani na farko idan ka samu imani mai inganci. Wanda tun farko bai samu imani mai inganci ba, akwai matsala. To shi yasa mai Lahadari yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Akwai imanu sahih, akwai al-imanul fasid. Akwai imani mai inganci, akwai imani batacce. Akwai imanin naka wanne iri ne? Ya kamata ka san da wannan. Sannan neman ilimi, ko ka je ka ɗauki littafi ka karanta, ko ka riƙa sauraron malamai, ko kana tambaya. Kada wa cikin jahilci ba da za ka samu ɗanɗanon imani. Sannan kuma in ka samu ilimin, aiki da ilimin. Sannan gudun duniya. Gudun duniya yana tasiri sosai wajen inganta imani. Son duniya wanda ya wuce iyaka sau da dama sanadi ne da dalili ne zai sa mutum ya rasa imaninsa, ko imaninsa ya yi rauni. Sannan yawan karanta tarihin manzan Allah, da kuma yawan karanta tarihin salihai, sahabbai da tabi'ai, tabi'u tabi'in da manya-manya malaman musulunci, karanta tarihinsu da rayuwarsu, karatun Kur'ani tare da tadabburi. Ba wai karatu kawai ba na kullum duk kwana uku yana sauke Alkur'ani. Eh, ka samu ladan karatun harufa na Alkur'ani, amma karatun nan wanda tasiri yayi maka? Wani tasiri yayi maka? Wannan ba yawan sai da tadabburi. Aya ɗaya kana maimaita ta sau 30, kana ƙoƙarin fahimtar abin da ayar ta ƙunsa, kuma kana ƙoƙarin ya za ka sa ta aiki. Za ka sa wannan aya, abin da ka fahimta cikin wannan ayar cikin aiki. Wani shi zai ƙara maka imani. Sannan yawan zikiri, lizimtan zikiri, yawan zikiri tare da halartar zuciya da kuma addu'a. Mutum ya ta addu'a Allah ya tsare masa imaninsa kuma Allah ya ƙara masa imaninsa. To waɗannan matakai za su taimaka wajen mutum ya samu ɗanɗanon imani. To Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu, ya ƙara mana imani. Duk abin da zai zama ta matsala ga imaninmu, Allah ya kare mu daga gare shi. Allah ba mu zama lafiya, bukatunmu na alkhairi Allah biya mana su. Akwai ƴan uwa da yawa ba su da lafiya, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Zuriyarmu Allah ya musu albarka. Kasar mu Allah ya ba mu zama lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba mu damuna mai albarka. Allah subhanahu wataala ya ba mu damuna mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.